مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسط الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداب فريد داري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستور والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 233. A cikin mun karanta ya ƙutatul haƙaƙi wanda mazala ya rubuta shi tarjima ga Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, ko kuma Shehu Tijani zan mutarajjimun ala fi haƙiƙatul muhammadiyya ne. Sannan salatayya guda uku wanda suka fita daga hadaran sayyidul wujudi zuwa ga hadaran manzala, zuwa ga hadaran Shehu Tijani, ya qutul haqaiq, jawharatul kamali, salatul gaibiyya. Yanzu za mu karanta jawharatul kamali. Wa nassu sani nassin nabi wa hiya aidan min imla'ihi sallallahu alaihi wasallam li shaykhana. Wannan yana daga cikin imla'in Shehu Tijani, sayyidina Rasulullahi wa Shehu Tijani ya ƙazatan a fili ya gaya masa. Wahiya ita ce, Allahumma ya Allah, salli wa sallim, kai salati, kai aminci ala ainihin rahmati, ga ainihin rahama a rabbaniya. Shine sifa wannan ainihin rahmatar rabbaniya, wato shine wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamina. Kowane ainu idanuwa rahama na manzo Allah, idanuwa rahama shine manzo Allah na Ubangiji Rabbu. Wal yaqutatu shine yaquti almustahaqiqatu na haƙiƙa, alha'idatu wanda ya tare bi markazil fuhumi wal ma'ani, shine ya tare yaƙuti na haƙiƙa wanda ya tare, wanda ya kewaye ha'idatu bi markazil fuhumi, duk gurin da yake markazi ne, gurin tsayawa ne na fuhumi wajen fahimta wala ma'ani da ma'ani. Duk gurin da abin da za ka gane, komi za ka gane shi da Annabi Muhammadu ne. Komi na fahimta ne, na ma'ani, duk da Annabi Muhammadu ake ganewa. Wa nurul akawani shine hasken na kaunu. Komi baraza nurihi, bazaga nurihi min nurihi ne. Kowane haske da ya samu, to hasken ya samu ne daga hasken manzan Allah ya nasar da kowa almutakawinati, wanda yake ma dama mutum kauniya ne, Al'adami, ɗan adam, musamman ɗan adam, kaga kaun ɗan adam, nurul akawunil matakaunatul adami sahibul haƙi, shine gashi na ya fito a ɗan adam, amma kuma shine sahibul haƙi rabbani, wato ya zamo halifa kuma na Allah. Sahibul haƙi ne amma rabbani, halifa ne na Allah. Mala'ika bai zamo halifa ba, rauhani bai zamo halifan Allah ba, sannan jinnu bai zamo halifan Allah ba, amma ɗan adam ya zamo halifan Allah tare da ƙusurinsa, yana taƙaitawa a cikin haƙƙinsa da aikinsa, bai kai aikin mala'ika ba, amma Allah ya masa idrakin ya sami wannan haƙƙin. Albarƙul asɗa'i shine tauraruwan nan al'asɗa'i mai haske, bi muzunil arbahi, wanda yake da ruwa, muzunu kenan, muzunul arbahi, bi muzunil arbahi, na ruwan nan na riba, almali'ata, wanda ya game, likulli muta'aridin, ga duk wanda zai neme shi, zai duk wani hasken da ya zo, ko kuma ce albarki ne al'asɗayi bi muzunil arbahi, wanda yake saukar da ribobi, da likulli muta'aridin, daga dukkan wanda zai zo, ko duk wanda za su gamu da shi, duk wanda zai zo duniya kawai shine muta'aridi. Min al-buhuri wal awani, min al-buhuri nan kace daga annabawa, wal awani da waliyai, shine buhuru. Buhuru annabawa, al'awani waliyai, ko ce buhuru ko ƙoramai, wal awani ce kofi ko fufuka wa abubuwan cin abinci haka, shine awani. Wa nuri kallami, hasken kan nan shine allami mai gamewa, allazi malata bihi kaunaka, wanda da shi ka cika kaunu, alha'itatu, wanda yake kewaye bi amkin silma, ya samu daga nuri kallami ne, hasken nan naka mai walƙawa. Allahumma ya Allah, salli kai salati na biyu kenan, wasallim kai aminci ala ainil haƙi, da wanda yake shine ainul haƙi, mabubbugan haƙi, Ubangiji, mabubbugan haƙi, allati tatajalla mina urushil haqaiqi, wanda Allah yake matajalli, yake bayyana a kansa na arshin nan na haƙiƙa, shine ainul ma'arifil aqwami, shine asalin ma'arifa al'aqawamu mafi tsayuwa, al'aqawamu mafi tsayuwa, siradikal tami, shine hanyar nan naka atami al'asqami, wa cikakkiya tsayayya, cikakken hanya kuma tsayayya. Allahumma ya Allah, salli kai salati, wasallim kai aminci ala dal'atul haqqi bil haqqi, ga huɗu wannan na gaskiya daga gaskiya, shine manzo Allah. Alkanzul azami shine taskan nan al'azami mafi girma, ifadatika minka ilaika, ifadatika shi wannan kanzin naka kwaran yawanka ne, minka daga gare ka, ilaika kuma zai koma gare ka, shine manzo Allah. Shine ma'anan ne da aka iya ganewa shi manzo Allah ya samu ne min wujudin ila wujudin, ba min adamin ila wujudin ba. Kaga Allahumma salli ala dal'atul haqqi, hudo wannan na alhaqu bil haqqi, alhaqu bil haqqi dal'a ne, Ba samuwa ba, ba rashi ba ne, a'a, hudowa ne na ɗal'atul haƙi bil haƙi. An alkanzul azami, manzala shine kanzi, kuntu kanzan mahbiyan ɗan. Alkanzul azami shine taskan na ɓoyayya, kuma ba azimu ba, a azami mafi girma. Wannan kanzin mafi girma ifadatika, kwaranyowanka ne ya rabbi, minka, daga gare ka, ilaika, kuma zuwa gare ka. Ka gani, daga gare ka zuwa gare ka ya rasul, ya rabbuna. Ihadatun nuri, shi wannan kewayen hasken almudallisami, wanda yake shafe komi, haskensa ya shafe komi. Sallallahu alaihi, Allah kai salati wa annabin, wa ala alihi, kai ga alayensa. Salatan, salatin da muke karantawa, to arifuna biha iyahu, ka sanar da mu waye annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatan, salatin ka sanar da mu, salatan tu'arifuna biha, ka sanar da mu waye annabin, shine iyahu. To wannan jawharatul kamali kenan. To wannan salisa, nassin salatin da manzala ya gaya wa Shehu Tijjani na uku, wahiya min al-gaibi, ita kuma salati ne wanda ta fito daga hadaratul gaibi. Hadaratul gaibi wa ismuha, sunanta as-salatul gaibiya, ana kiranta salatul gaibiya fi haqiqatul ahmadiyya, cikin haƙiƙan Ahmadu. Kaga Ahmadu shine tajallin farko, Muhammadu shine tajallin sani. In hakan yayu a faɗe shi a hakan, in kuma bai yiwu ba to amma haƙiƙan Ahmadu ai saboda ɓuyansa ba wani mutum da aka taɓa samu mai suna Ahmadu duk duniya banda Annabi Muhammad. Annabi Muhammad shine na farko mai suna Ahmadu, ba samu ba kaf gaba ki ɗaya. Amma Muhammadu an rurrubu, an yi, Larabawa sun yi, sun sa sunayen masu sunan Muhammadu saboda ana ganin za a same shi, kamar guda bakwai ko guda shida, guda bakwai, kuma kowane an faɗe shi. Amma Ahmadu hadaran ba wanda ya riske ta, ba wanda ya taɓa riskanta, hadaratul gaibiya ce. Wahiya ita kuma kaga wannan Allahumma salli wa sallim ala ainur rahmati, ainur rahmati da shi aka fara. Ita kuma wannan Allahumma salli wa sallim ala ainu zatika. Akwai bambanci. Allahumma salli wa sallim ala ainur rahmati, Rahman nan wanda ta bayyana. Wannan kuma Allahumma salli wa sallim ala ainu zatikal aliyya. Wannan kaga wancan hadara ce ta gaibi, wannan kuma hadara ce ta fili ta bayyana na mazalla. Hadaran ya bayyana, wancan kuma ya koma ya yi dif matuƙa, domin zatikal aliyya ka gani. Alama salli wa sallim, Allah ka yi salati ka yi aminci ala aini zatika, ga ainin zatinka al'aliyya maɗaukaki, bi anwa'i kamalatika albahiyya, da nau'i nau'i na cikanka albahiyya mafi bayyana. Fi hadarati zatika, a cikin hadaran zatinka al'abadiyya na abadan, ala abdika, kaga hadaran zatinka, kaga aini zatika al'aliyya bi anwa'i kamalatika albahiyya fi hadarati, sai zamo zatika al'abadiyya. Ka gani, ala abdika alqa'imi bika minka laka ilaika.
Fi hadarat zatika, a cikin hadaran zatinka al'abadiyya ta abad, wato ta gaibu, ba ta zuhuri ba, a ta gaibiya. Kaga Allahumma salli wa sallim ala ainur rahmati ya bayyana, amma Allahumma salli wa sallim ala aini zatika gaibi ne. Alaliya bi anwa'i kamalatika, da nau'o'in duka na kamalanka albahiya, fi hadarati zatika, a cikin hadaran zatinka al'abadiyya tabat, ala abdika, wa hadaran zatinka nan ala abdika, zuwa ga bawanka, alƙa'imu bika minka laka ilaika, alƙa'imu wanda yake tsaye bika da kai Ubangiji, minka daga gare ka yake, laka naka ne, ilaika kuma zuwa gare ka. Bika laka minka ilaika, bika da kai ne, ƙa'imun bika abduka ne, amma ƙa'imun bika minka laka ilaika, bi atammi salawati zakiyati, daga mafi cikan salawatoti azzakiyati tsarkaka. Almusalli waye abdun qa'imun din? Wa in kana lirrahmani waladun fana awwalu abidin, awwal abidina. Kaga almusalli wanda yake sallah fi mihrabi ainihu ha'i huwiyati, wanda yake sallah fi mihrabi, a cikin mihrabi shine manzala, shine mihrabul wujudi, kaf halitta wujudi fa, ba insu ba, ba jinnu ba, ba wujudu. Duk wani abidi mai bautan Allah, kowaye shi, kowaye, har mala'iku kaf, manzala shine limaminsu. To wannan shine ma'ana abdukal qa'imu bika, bawankan nan wanda yake tsaye da kai, minka daga gare ka yake, laka kuma shi naka ne, ilaika kuma zuwa gare ka ne. Bi atammi salawati, ya cika sallolin nan a zakiya ta tsarkaka. Almusalli wanda yake salla fi mihrabi, a cikin mihrabi, ainul ha'il huwiyyati, yana cikin ainul ha'i. Kaga ainu zatika ainul ha'i, ainu zatika ainul ha'i. To ainul ha'il huwiyyati, ha'il huwiyyati, ha'il huwiyyati, wannan ha'u na alhuwiyya wanda yake na huhuwa a tarihi sabolu masani, wanda shine ke karanta sabolu masani a wannan kujeran. Bisifatikan nafsiya, da siffanka na nafsu. Kaga yake la uhsina sana'a alayka kama asanaita ala nafsika anta. La uhsi sana'a alayka kama asanaitu ala nafsika anta. Almahadabu bi qawlika, wanda yake magana bi qawlika da magananka, wasjud waqtarib, wasjud waqtarib. Aina ne? Kaga Allah Maɗaukakin sarki ya gaya maka waye wasjud waqtarib, annabi Muhammadu ne. Iqra bi ismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To in ka wasjud waqtarib, kai sujada ka matso kusa da ni. Wannan awwal manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ƙarar ma yakunu abdu li rabbihi wa huwa sajidun. A ƙarar ma yakunu abdu li rabbihi, Mafi kusancin abin da Allah yake yi da manzansa lirabihi wa huwa sajidun, lokacin da ya sujada. A ƙarar ma yakun al-abd lirabihi wa huwa sajidun. Kusanci ne. To wannan ba wanda Allah ya fara karɓan aikinsa na annabi Muhammadu ne. A alamul gaibi kafin alamul zuhuri, domin a gaibul gaibi kafin alamul zuhuri. Adda'i bika laka, wanda yake kira bika da kai, laka kuma dan kai, bi izinika da izininka, likafati shu'unika al'alamiya, da dukkan shu'uni na Ubangiji, kulli yawmin huwa. To wannan shu'unin duk wani halitta, kowane irin abu yana daga cikin shu'unin lahi. Yawa al'ilmiya na ilimi, faman ajaba, duk wanda aka kira shi ta wannan hanyar istafa, an zaɓe shi, wa ƙaruba, ya kusanta, almufidu ala kafatin man aujattahu, wanda aka kwaranyo akan mafi kafatin man aujattahu, wanda aka sama da shi, bi qayyumi sirrika, da tsayuwan sirrinka. Almadadu sari shine madadin nan asari wanda yake naso fi kulliyatil ajza'i, a cikin kulliya na juzi, mauhibatu fadalika, kyautan nan shine mauhiba na fadalanka. Wa Allah maka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka aziman. Mauhiba fadala, mauhiba baye baye, fadalan Allah shi kuma abin da ake ba wa mutum, abin da ya sani da abin da bai sani ba, wanda ba a bayarwa da shi a lissafi, a'a kawai turowa yake. Alamu tajalli alaihi shine wanda aka yi masa tajalli fi mihrabi qudsika, a cikin mihrabi wajen koyon ibadaka, ma'ana wajen mihrab qudsika, guri na tsarki wanda kake ciki, wa unsika, da wajen ɗebe kewanka, bi kamalati uluhiyatika, na daga kamalan uluhiyatika, na uluhiyarka, fi awalimika, na alam ɗinka, wa birrika wa baharika, wanda yake baru a daji ko bahari ko a kogi. To fasallallahumma, Allah ka yi salati alaihi ga wannan annabin mai wannan siffan da aka zo da shi. Fasallallahumma, Allah ka yi salati alaihi gare shi, salatan kamilatan, salati cikakkiya, ta matan cikakkiya, bika da kai, wa minka daga gare ka, wa ilaika zuwa gare ka, wa alaika a kanka. Wasallim alaihi, ka yi salati salaman, sallama taman cikakkiya, aman gamammiya, shamilan tarariya, li anwa'i kamalati, wanda take da dukkan nau'in kamala na ƙudusika, tsarkakanka ko tsarkinka. Da'imina, ya zamo da'iman salati yana tafiya, mutassilina yana saduwa, ala khalilika, ga baji daɗinka, wa habibika, masoyinka, min halikika, daga cikin halittanka. Adada ma fi ilmika, adadin abin da ke cikin iliminka, alƙadimi, ilimul ƙadimi, wa mim fadalika, ya zamo gamewan fadalanka al'azimi mai girma, duk ya taru ga wannan salatin wa annabi. Wa anna, to Ubangiji mu ma ka samu, wa anna, mu ma ka maye mu, bi mahadi fadalika alkarimi, da tsantsan fadalanka alkarimi mai girma, mu ma ka samu daga cikin masu yin wannan salatin ya tabbata ga annabi. Fi salati alaihi, Cikin salatin da za mu yi wa annabi, salatuka, wannan salatin allati sallaita alaihi, wanda kake wa annabi, fi mihrabi qudusika, wanda take cikin mihrabin qudusika, tsarkinka, wa huwiyyati unsika, da wajen huwa na unsinka, wato hu Allahu, hu Allahu, to kasance ka na huwiya, huwiya huwa kenan. To wannan salatin ta zamo uns wajen ɗebe kewanka, to mu shiga cikin wannan salatin, kai niyaban mu ma mu shiga. Wa ala alihi, ka sa da alayensa, wa sahabati rasulika, ka sanya da sahaban manzanka, wa nabika, ka sanya da annabinka, wa sallim, kai aminci, alaihim, a gare su, tasliman, da miƙa wuya, adada ihadati ilimika, gwargwadon kewayewan iliminka, ko ya aka ninka. Allah ka yi salatin irin wannan ga annabi Muhammadu. Wannan shine salatul gaibiya. Salatai guda uku ne wanda imlayin Shehu Tijjani, imlayi ne wanda manzala yi wa Shehu Tijjani. Ya qututul haqaiqi, jawharatul kamali, salatul gaibiya. Kowanne martabansa daban, kowane kujeransa daban, da zuhuri da buduni da buduni buduni ne. Haka salatayen suke. Ana targaɗa ne, kowa in ya zo zai yi bayani irin abin da ya sani ne akan manzala a cikin salatayyar da suke yi. Kowa in ya zo, in zai kalli annabi, to zai kalle shi ne a wani kujera ya kalla. Ya kalli manzo Allah ne a kujeran bayyana, ko ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kujeran gaibi? Domin ana masalati da Ahmadu, ana masalati da Muhammadu. Ahmadu, Muhammadu, wayannan su ne ana masalati. Salatin da ake yi da Sayyidu, to shi kuma salati ne wanda yake taba tashin kiyama. Duk wani salatin kaga an sa Sayyidu, Allahumma salli ala sayyidina, to kujera ce ta lahira. Eh, saboda Sayyidu shine kujeran manzalalo a mahashar, taron tashin kiyama. Shine sunan Sayyidu ne yake amfani a nan, ba da Ahmad yake ma, ba da Muhammad yake amfani ba, da Sayyidu ne. To duk wanda bai san bambancin kowane kujera ba, shine ana sayyidu wala da Adama wala fahar. Da wannan siya da yake amfani. Wannan kuma Ahmadu shine gaibiya, salatul gaibiya ce, don ita kuma ba a yi idrakinta, amma manzala ya gaya masa, ya yi masa imla'i saboda ya fahimci abubuwan da aka zo da shi. Allah ya taimake mu. Idan a ƙara ko a ƙyale, za mu fara sharhin salatin ne. To, sharhu salatul ula, salatin farko, sharhinsa wa nassu, nassinsa. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa al-Karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ka san duk lokacin da kace alhamdulillah, to alhamdulillah ƙofofi ne guda takwas. Ƙofan aljanna gabaki ɗaya guda takwas ne. In ka ce alhamdulillah, duk an buɗe maka.
Ne alhamdulillah, duk lokacin da kace alhamdulillah, an buɗe ma kofan aljanna guda takwas ne. Ka yi aikin da za ka yi. Eh, alhamdulillah. Iya nan ƙofofin aljanna guda takwas ne, kuma duk ake buɗe su faɗan alhamdulillah. Allazi ja'ala sayyidina Muhammadin, wanda ya sanya sayyidina Muhammadin, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mazharal kamali, shine mazhari na kamala, mazhari na kamala. Allah ya yi annabi Muhammadu shine mazhari na kamala. Mazharul kamali, babu wanda ya ce annabi bai cika ba daga samuwansa, yiwuwansa, samuwansa, a ce an samu wani kusani a wajen manzala, ba taɓa samu ba. Ba wanda ya gani kuma ba wanda zai gani. Wahalahu, Allah ya daɗa da shi min ausafi, siffansa ya daɗaɗa wajen aihuwansa, wajen ganinsa, wajen tarkibinsa, wajen komi da komi nasa. A duk Allah ya yi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daban ne. Bima ta'rufu bihi ilaina, da abin da zaka sani, zaka sanar da shi zuwa gare mu, min Jalalain, wajen jalala, wa jamalin ko jamala. Wa haddahu, sannan an rubuta shi bil wasilati. Manzala yana da tsani wajen saduwa ga Allah. Wa darajati, yana daraja arrafiyatu, maɗaukaki, fi maqamin, a maqami au adana, maqamin au adana, maqamin manzala sallallahu alaihi wasallama nesa ko kusa, duka baki ɗaya manzala yana da daraja arrafi'a. Summa dallahu, sannan Ubangiji ya miƙa shi dalla, suma da na fata dalla, dallahu, aka yi ƙasa da shi, ba da ma'adnahu, bayan ya kusanto da shi, ne ya zaharahu, don ya bayyana shi, ne ya zaharahu, don ya bayyana shi fil alami, a cikin alam. Alam gabaki ɗaya Allah ya bayyana annabi Muhammadu ne, ya wasu ya kusantar da su, wasu ya janye, wasu an kusantar da annabi wajensu, wasu kuma an janye annabin a wajensu. Adnahu adlahu dallahu ba'da ma adnahu. Fil alami bi kamali asma'ihi, da cikan asma'ihi husna, da sunayen sannan alhusna kyawa. Duk wayannan sunoni na Allah wakilai ne. Wakilai ne, dan a kowane guri sunan Allah ya zo, to an sa manzala ya zama yana na'ibancin sunan a gurin. Duk gurin da Allah ya kawo sunan shi, to akwai na'ibanci a nan a gurin. In ka ga dama ka ce hayyu, to annabi yana da na'ibanci a sunan hayyu na Allah. In ka ga dama ka ce mumitu, to annabi yana da wakilci a nan gurin. In ka ga dama ka ce qayyum, to annabi yana da wakilci a gurin. In ka ga dama, duk sunan da ka sani na Allah, to annabi wakili na Allah gurin. Shine Allah ke cewa wa zillin mamdud, zillin mamdudin, inuwa ce, zillin inuwa, mamdudin amma wanda take tsayi. Ya inuwa mai tsayi take, mamdudin tsayinta duk gurin da inuwan ya tsaya, to a nan gurin shi ma annabi ya tsaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kun ba gurin da ya tsaya, to ba gurin da ya tsaya. Zillun mamdudin kenan. Sai na Rasulullahi.
Fanzala alaihi ayatuhu, Allah ya saukar da ayoyinsa alkarima masu girma, zahiran wa baɗinan, zahiri da baɗini, wa arrafahu, ya sanar da shi biha ƙa'ikil ashiya'i, Allah ya sanar da manzala da haƙiƙan abubuwa suratan wa ma'anan. Sura kaza, yanzu Annabi Adamu, a duk ƴaƴan Annabi Adamu, duk ƴaƴan Annabi Adamu, duk ƴaƴan Annabi Adamu, Annabi Adamu ya san su, ya sanar su suratan wa ma'anan. Annabi Muhammadu kuma har Annabi Adamu ya san shi takurkus, sannan kuma ya san abin da bai sani ba, domin an dakatar da shi a wasu ilimai, amma Annabi Muhammadu an sanar da shi ilimin da aka dakatar da Annabi Adamu. Domin Annabi Adamu ai an ci an bi ahun bi asma'ihim, yayya aka ce ka yi sanar da shi kaza, to an sanar da shi ne daga baharil fuhumi na Annabi Muhammadu. Fahimtar Annabi Muhammadu da shi aka sanar da shi, ya damu an bi'ahum bi asma'ihim, to da fahimtar markazil fuhumi wala ma'ani, wannan da shi ne duk wani fahimtar duniya wanda da Annabi Muhammadu yake ake sani. Markazil fuhumi wal ma'ani. Kaga waraf bi haqa'iqil ashiyai, an sanar da shi haƙiƙan sama, an sanar da shi haƙiƙan komi, suratan wa ma'anan. In ka ce a baka yadda ba, sai a ce ka sha wuya. Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, kun gani wannan hannun, duk wani ɗan aljanna an bani shi a wannan hannun, ba za a ƙara ɗaya ba, ba za a rage ba. To an shekara nawa aka yi wannan? 1400 da wani abu. Amma ɗan aljannan da za a haife shi na ƙarshe, manzo Allah ya san shi. Ɗan aljannan da a haife shi na ƙarshe, manzo Allah ya san shi. Sannan kuma ya ɗaga hannunsa na hagu, ya ce duk ɗan wuta yana wannan hannun, na san shi suratan wa ma'anan. Ɗan wuta na ƙarshe manzo Allah ya san shi, ya san shi, ya san shi suratan wa ma'anan. Wannan huɗu ba ɗaya ne manzo Allah ya faɗi wayannan gaba ki ɗaya. Ya ce kai, kun ga ma baini wa baina hadhal jidar, wannan ginin da kuke gani, ga 'yan aljannan suna shiga na gani, ga 'yan wuta kuma suna shiga na gani. Manzo Allah ya ce kai, abinda Allah ya yi mu, ƙarshen wanda zai shiga aljanna na san shi, ƙarshen wanda zai shiga aljanna. Kaga a nan in an ce annabi bai san gaibu ba, ai ka san shirme ne. Manzala ya faɗe shi, ya ce sunan shi Hannadu. Hannadu, ƙarshen wanda daga shi an rufe wuta kenan. Sunan shi Hannadu min ƙabilati Bani Juhaimu, ƙabilarsa Bani Juhaimu. Manzala ya faɗe shi, ya faɗi sunansa, ya faɗi ƙabilarsa. Wanda taƙurƙusa an gama, ‘yan aljanna sun shiga aljanna an sani, an gama. Shikin taƙurƙus an gama kenan a wannan lokacin. Manzala sai da ya faɗi sunan ƙarshen wanda zai shiga aljanna. A shekara nawa ya faɗa? Sama da shekara 1000. Kuma ba gama ba, har yanzu ana aihuwan yan aljanna, har yanzu ana aihuwan yan wuta. Ya za a ce yadda muka san annabi an yi daidai da mu, Wanda kullum roƙon mu kenan Allah ya sa mu san annabin. Cikin wuridin mu kenan kullum Allah ya sa ka sanar da mu annabin. Manzo Allah ya ce duk wani mutum a duniya, duk wani mutum a duniya, ya ce in dai akwai mutane 300 a ƙarƙashinsa, ya ce na san uwarsa. Ko ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, in dai mutum zai kai 300 yana ƙarƙashin mutum, da mazala ya san sunan mutumin, ya san sunan uwarsa, ya san sunan uban, kaga balle ƙabilarsa. Babu abin da annabi Allah bai nuna masa ba. Kaga warrafu bi haqaiqil ashiya'i, komi an sanar da shi suratan wa manan, falahu hamdu subhanahu, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. An ja'alahu nushatan, Allah ya aje manzo Allah nusaha ne kamilatul uzma. Nusaha shine kaman rubutu photocopy. A yan gane, idan mutum ya yi photocopy wannan, ai ba wani abu ne canza nan. To kaga in ka duba, kaga inuwa ne dai, zillin mamdud ne. Akwai wani abin da annabi bai san shi ba? Babu abin. Kai dai jahilcin ɗan izala ne kawai. Amma babu wani abin da annabi bai san shi ba, amma shi ba Allah ba ne, shi kuma ba ɗan Allah ba ne, amma ba abin da Allah bai sanar da shi ba. Limutlaqil adami wal wujudi, dan mutlaqin rashi ko samuwa. Wa futiha ala yadihi, a hannun manzo Allah fa aka buɗe hazainul ƙarami wal judi, taska na karamci da kyauta, a hannun manzo Allah aka buɗe. Ahmaduka hamdan, muna maka godiya, godiya laikan wanda ya dace da kai, bi martabati uluhiyati, da martaban uluhiyya, wajiban wajibi li kamali rububiyyati, wanda ya cancanta da kamala rububiyya, jami'an wanda ya tare lifununil kamal mutlaqi, wanda yake cikin kamala na mutlaqi, kama yastahiqu, kama yadda ya cancance shi, fi zati, cikin zatinsa, zatul haqi, zatin alhaqu, gaskiya. Washkuruhu, ina gode masa, shukuran, godiya, muttasilan, mai saduwa, mutawatiran, li'ala'in, mai jeruwa da ni'imomin da Allah ya bayar, muwaziyan, mai aunawa, liyana wayin ni'amayi, ga nau'i nau'i na ni'imomi. Wa asna alaihi, ina yabo ga Ubangiji, bima asna ala nafsi, irin yabon da Allah ya yi wa kansa, fi mala'ikati qudsi, a cikin mala'iku wanda suke tsarkaku tare da shi. Wa shadu, na shaida Allah ilaha illallah, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, al'ahadu, shine makaɗaici, bi zati, da zatinsa, alwahidu fi asma'ihi, ka gani, makaɗaici bi zati, alwahidu fi asma'ihi, alwahidu fi asma'ihi. Kaga Allah makaɗaici ne fi zati, wahidu kuma, wahidu ma'ana wahidu fi asma'ihi wa sifatihi, an sa wani ya san abun, shine ma'ana wahidu. In aka ce ahadu ɗaya, wahidu ɗaya da ɗaya. A larabci ba halin ka ce ahadu ɗaya, wahidu ma ɗaya. Wal wahidu Inda wahidu akwai alif a ciki, to akwai wani wanda aka sanar da shi wani abu, kuma wanda aka sanar da shi shine manzo Allah, shine wa ilahukum ilahun, to shi shine. Amma qul wallahu, yanda abin yake kenan. Washadu, na shaida anna sayyidina Muhammadin, shugaban mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, rasuluhu, shine manzansa, al-mukrimu, mai girma, wa habibuhu, shine habibinsa, al-mu'azzamu, mai ka gani, rasuluhu mukrimu wa habibuhu al-mu'azzamu, masoyinsa mafi girma, wa abduhu, bawansa, al-mubajjalul mufakhamu, mai kambama mai buwaya, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi, amince tabbata gare shi da alayensa da sahabansa, wa sharrafa wa azama wa majjada wa karama. Amin. Za mu tsaya nan insha Allah, za mu fara daga abin da za mu fara sai amma badu. Allah ya ƙara sanar da mu manzo Allah, Allah ya soyantar da mu manzo Allah, Allah salatan tu'arifuna biya iha haka ga darmi. Lam salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari lazim. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب الفاتحة.
Da saka da ni.
Na.